Ke kira sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 16 da kuma mita 19, sannan da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Ashitu Musa ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. Akwai kuma shiri na musamman akan bunƙasa harsuna a ƙasashen Afirka. Muhammad Babalala ne zai gabatar da shi. A kwanan baya ne birnin Badin a Najeriya kenan ya karɓi bakuncin wasu taruka biyu da suka shahi bunƙasa harsuna. Ƙungiyar harsunan ƙasashen yammacin Afirka da kuma ƙungiyar masu nazari akan harsunan Najeriya su ne suka yi tarukan na kwanaki 3. Masana ne dai akan harsuna da suka hada da manyan malamai na cike da wajen Najeriya suka gabatar da ƙasidu daban-daban a wajen taron na bana mai taken bincike da tabbatar da ajiyar littattafai da ɗorewar bunƙasa harsuna a yammacin Afirka. A lokacin an karrama Dr. Bukar Usman saboda irin gudunmuwar da ya daɗe yana bayarwa ta fannin rubuta littattafan tatsuniyoyi a cikin harshen Hausa da kuma Turanci. To bayan karramawa da aka yi wa Dr. Bukar Usman ɗin, Muhammad Babalala ya zanta da shi, ga kuma rahoto na musamman da ya haɗa mana.
Fara mai da hankali akan rubuce-rubucen da Dr. Bukar Usman ya yi ya dace da sauya tsawon mulkin soja a Najeriya zuwa na farar hula a shekara ta 1999, a yayin da shi Dr. Bukar Usman ya yi ritaya daga gwamnatin Najeriya, inda babban mukamin da ya riƙe a wancan lokacin shine na babban sakatare a fadar shugaban ƙasa. Daga nan ne kuma ya dukufa wurin yin rubuce-rubucen littattafai a fannoni kamar na su gwamnati da kuma tarihin kai, haɗi da tatsuniyoyi waɗanda akasarinsu kuma da harshen Hausa ya rubuta su, alhalin kuma shi ba Bahaushen ba ne.
A gaskiya, kamar yadda ka faɗa, ne ba Bahaushe ba ne, ni mutumin biyu wanda suke da harshen Babur ko Bura wasu suke cewa. Na yi rubutu na tatsuniyoyin a cikin Hausa saboda ina so mutane da yawa su karanta. Hasan kabilar mu ba masu yawa ba ne, ba su shige kamar rabin miliyan ba. Saboda haka in dai kana da abubuwan da kake so mutane da yawa su karanta, dole ka yi shi a harshen da mutane da yawa za su samu karantawa. Ni ba Bahaushe ba, amma na yi karatu tun lokacin firamare a Hausa, amma ban yi shi bayan da na tafi sakandare ba, sai dai abin da nake magana da shi yau da kullum. Amma na tuna tun lokacin da muka soma firamare din, littattafan da muka karanta a lokacin har yanzu ban manta su ba.
Sai dai a lokacin da Dr. Bukar Usman ya fara karanta littattafan da aka buga su a harshen Turancin Ingila, kamar irin nasu Shakespeare da kuma Chaucer, waɗanda yawancinsu labaran tatsuniyoyi ne, ganin haka ne ya kai ga shi doktan fara yin tunani shin a ina dalilin da shi ba zai iya koyi da waɗannan ba, domin faɗakar da matasa waɗanda a yau suke nisanta da al'adunsu na gargajiya.
A yau wasu harshen, kamar yadda na gaya, wasu suna mutuwa. A yanzu haka ma ina so in buga littafi akan yadda wasu harsuna na Najeriya ko na ƙasashen waje suna mutuwa. Na lura cewa a can Australia, a lokacin da Turawa suka je ƙasarsu, akwai harsuna wajen 207, amma a yau saura bakwai. In ka zo nan Najeriya ko a Bauchi, ƙasar Bauchi, ko an ce wasu harsuna wajen bakwai sun mutu. Sai dai Majalisar Ɗinkin Duniya harsuna guda shida kawai suke amfani da shi ko a wajen taro, sai dai a ce Turanci da Faransanci da Germany da watakila Chinese. In na ce zan yi a Hausa, sai a ce sai ka yi translating.
Shin rayuwan da kake a yanzu ƙarƙashin rubuce-rubucen da kake yi ne, ko dai dama a lokacin da kake aikin gwamnati akwai wani tanadin da kai wa kanka?
Akwai tanadin da na yi wa kaina. Ba zan ce tun littattafan da nake bugawa ba na sai da su. In dai wani ya sai da su, to ba komai. Yawanci na ba mutane kyauta, ko kuma in ba makarantu, ko kuma wata gidajen rediyo da library a kyauta. Abubuwan da nake samu suna bani fansho na gwamnati, kuma akwai aikin kaina wanda nake yi, amma dai ba ga dangane akan takardu shine ne abin da zan ce da ni a cikin rayuwa na ba. Wannan gaskiya ne.
Kenan menene amfanin rubuce-rubucen da kake kana kyautarwa? Suna kake so ka yi, ko kuma dai akwai wata manufa da take tare da kai, kamar a fannin siyasa hakan nan, ka samu ka ɗare a wani matsayi?
A wannan wasu sun tambaye ni, ban taba tunanin zan yi siyasa ba. Saboda haka abubuwan da nake kawo yanzu na faɗaɗawa mutane Kai batun aikin gwamnati ko kuma batun karatu na 'yan yara, abin da za su samu su karanta. Kuma ina da gidauniya wanda ake ce da shi Dr. Bukar Usman Foundation. Mun kafa shi saboda mu sauƙaƙa wa mutane wani abubuwa wani suna damun mutane, su ce yau ba zan iya biyan kuɗin makaranta ba, yau ba zan iya biyan wani gida wanda na yi haya, ba kuɗi, na bani da lafiya, bani da kuɗin biyan asibiti. Irin haka dai haka mutum in ya tambaya, gwargwadon abin da muke da gidauniya take da shi, muna taimakawa mutane.
A wani tanadi kai na ganin cewa idan a yau baka nan, ya zamana aikin rubuce-rubucen da kake yi au ka bar wa bayanka, wato daga cikin yaranka ko kuma daga cikin ƙabilarka?
A'a, in na rasu wasu abubuwan za a bar Allah. Tun lokacin da mutum yana da ƙarfinsa ya yi abin da zai yi. Ni da ina yi, in wasu 'yan yara na sun gada to, in ba su gada ba kuma duk abin da na shuka, abin da ya tsira daga baya kuma wannan sai Ubangiji ya sani. A yanzu haka tun da na da ƙarfi, yau watan Disamba da ya shige na da shekaru 70 a duniya, kuma na gode wa Ubangiji da ya bani wannan tsawon rai. Duk ɗan shekarun da ya saura mini da yin abin da ya kamata. Amma tunani menene in mutum ya rasu abin da zai da mutane za su gada bacin shi, wannan kuma sai a bar wa Ubangiji.
To a yanzu haka a cikin 'yan shekaru da suka rage maka za ka ci gaba da rubutun ne? Kamar littattafai nawa kuma kake so nan gaba ka fidda?
A yanzu haka ina da littattafai kamar uku ko huɗu wannan nake rubutawa. Na ɗaya, tarihin ƙasar Biu, mahaifiya wajen mahaifiyata. Wannan kam na yi nisa, watakila shekara mai zuwa. Kuma ina da wani littafi da nake rubutawa game da yadda 'yan mata Biu suka soma karatu, suka je a har a lokacin a Kano, a Sokoto, a Ilorin a shekarar 1940, 'yan mata wanda suka je tun daga suka fara karatu. Wannan kuma ina rubuta wani abu game da shi. Akwai kuma na batun bacewan harsuna, shi wannan kuma ina rubuta shi, ina kai su da akwai takardu kamar uku ko huɗu haka wanda nake. Kuma akwai na tatsuniyoyi da tarihi, shi ma wannan watakila kamun shekarar nan ya shige za su fito, ko kuma dai a shekara masu zuwa za su samu.
To shin menene makomar harshen Hausa? Domin wasu marubuta sun nuna cewa duk da amfanin da ake yi da harshen ɗin, shi ma yana kan hanyar ɓacewa. Menene matsayinka game da
Na faɗa, in ka dubi harsunan Najeriya, in ka gwada kamar na Yarbanci da Ibo da Hausa, wasu sun ce Ibo zai ɓace da fari, daga baya Yarbanci, daga can in dai har ya kai ga mutuwa kam Hausa. Saboda za ka gani a ciki don Hausa ana rubuce-rubuce shi, ana amfani da shi a gidan rediyo, kana jin wasu harsunan na Najeriya ana amfani da su. So saboda haka in da batun Hausa kam, masu kishin Hausa suna rubuce-rubuce kuma suna ana buga shi, ana amfani da shi. Muna magana ne wanne ne zai mutu da fari. Wasu za su mutu, kamar yadda na gaya maka, wasu harsunan kawai a Majalisar Ɗinkin Duniya kwada cikin harshen Najeriya wanda ake amfani da shi a can. Ka gani shekara mai zuwa, shekarar shekaru masu zuwa, Spanish da French da Chinese da German, tunda ana amfani da shi a ko'ina, wato su kenan na wasu kamar an ce harsunan mutanen Najeriya wajen 250 ko, to a cikinsu ba mu amfani da shi don ana so ƙasa ta zama guda. Saboda haka ba wani harshen da gwamnatin Najeriya ta sa a gaba sai da Turanci. To in ba amfani da cikin jin 250 ɗin, yau shekara da shekaru, yaushe kenan wani harshen zai rayu?
To a yanzu ga ka ba Bahaushe ba, kuma duk ƙoƙarin da kake yi na ganin ka raya wannan harshen ɗin ne, shin akwai ƙarfin gwiwa ko kuma wani taimakon da kake samu daga ɓangaren su Hausawan ɗin?
Eh to, suna ƙarfafa mani gwiwa, don saboda a ƙoƙarin da na yi na kishin Hausa shi ya kawo ni yau har aka bani wannan lamba ta girma ko, don kowa suna gani cewa na yi ƙoƙari, ba ni Bahaushe ba amma na yi ƙoƙari. Wasu ma suka ce na shiga wasu Hausawan ma wajen ƙoƙarin kishin Hausa. To ba zan ce ba zan gode ba, na gode. Jami'ar Bayero da Jami'ar Danfodiyo suna taimaka mani ƙwarai. Duk littattafan da na buga sai da na kai musu suka duba, suka ciccire Hausan babur da na bura a ciki, suka mai da shi Hausan zamani wanda suke koyar da shi a jami'a. Saboda haka na ga taimakon su ƙwarai sun rubutu tun lokacin da na soma rubutu Hausa suna bayana, Farfesa Dandatti Abdulkadir da su Farfesa Bello Said da Karaye da Professor Bichi da wasu wanda muke harka da su yau, da kuma Vice Chancellor na Jami'ar Bayero University, Professor Abubakar Rashid.
Ba ka ganin cewa mai da hankali akan rubuta Hausan da kake yi zai iya janyo maka fishin 'yan uwanka na kabilar, ganin cewa ba ku da yawa, kuma sa'an nan kuma a maimakon ka ɗaukaka wannan yaren kuma ya zama na kai jifa da shi baya bayan ka?
A wannan gaskiya akwai, amma dai ban ji ba, ba wanda ya gaya mani ya tashi ya ce a'a, yaya kana kishin Hausa ka bar namu. Amma watakila a gefe mutanen suna iya cewa a'a, yaya wannan yana tura yana kishin wani harshe kuma ya bar nashi. Amma a cikin rubuce-rubucen da nake yi game da batun wasu harsuna za su mutu, wanda na buga, zan buga takarda musamman na ambaci yadda Turawan Krista lokacin da suka zo a ƙasar Biu a shekara 1923 sun koyi harshen Babur da na Bura, sun yi rubutu kuma suna amfani da shi a tun lokacin, amma ƙoƙarin da suka yi bai taso har zuwa yau. Wannan kam na faɗa, kuma zan ƙara nanatawa cikin takardar da nake bugawa cewa in wani harshe ba a amfani da shi, har da haɗe da nawa, in ba a amfani da shi kuma ba a rubutawa, za ta wannan gaskiya ne tabbatacce za ta mutu.
To yanzu menene fatanka ga al'umma Hausawa da kuma ma al'umma Najeriya baki ɗaya game da irin aikin da ka saka a gaba a yanzu haka kana yi?
Fata na in wayar da kan mutane cewa harshe za su mutu in ba a yi amfani da su. Ƙoƙari na ne zan yi iyakan ƙoƙari na, wasu kuma wanda suke yi nasu na gefe, su Hausawa masu su tashi su yi shi. Amma a yau na tashi batun tatsuniyoyin ba harshe na kawai ba. Gidauniya nan sun sa na sa mutanen su yi bincike ta wajen Fulfulde, wato na Fulani kenan, har da na Yarbanci da na Ibo da na TV da wasu harsuna dai a nan Niger Delta. Duk na sa mutane su yi mini ƙoƙari su kawo mini tatsuniyoyi. A yau haka ana aiki, ana cikin bincike. Watakila kafin wannan shekara ya shige za mu sami abubuwan da duk suka kawo mana batun tatsuniyoyi na waɗannan harsuna.
Kaɗan daga cikin littattafan da Dr. Bukar Usman ya rubuta akwai su Mareniya, Jarumin Sarki, Sandan Arziki, Tsohuwa da 'Yan Mata Uku, da kuma Muguwar Kishiya. Fannin adabi dai da kuma rubuce-rubuce a harshen Hausa wata daɗaɗɗiyar al'ada ce da a yau ake iya ƙiyasta shekarunta a kusan 200. Baya ga tatsuniyoyin da Dr. Bukar ya fi mai da hankali a kai, akwai wasu kamar su kirari, wanda maroƙa ne suka shahara a kai. Idan kuma kirarin ya ƙetare yabo, yana zamewa ne kira izuwa hankaltuwa game da wani lamari, a nan kuma kirarin na ɗaukan wani salo ya zame habaici. Yaɗuwa da kuma bunƙasar da harshen Hausa ya yi, ya kai ga wasu marubuta ma suna wayar wa jama'a da kai ta hanyar kacinci-kacinci, wanda batutuwan da ya ƙunsa su ne kinaya a wani lokacin ko kuma dunƙule tunani da kuma sautuka. Wani ɓangaren ma da adabin Hausa ya fice a kai shine karin magana, inda kafin a fahimci bayanin da yake ƙunshi a cikin kalmomi, sai an fara warware nannaɗar da aka yi wa kalmomin. Idan kuma muka dawo kan tatsuniya, wato fannin da Dr. Bukar Usman ya fi mai da ƙarfi a kai, shine kamar yadda ya bayyana a littafin shi na Taskar Tatsuniyoyi, wato labari ne ɗauke da wasu halaye na gari da hanyoyin warware wasu matsaloli na rayuwa da kuma yin ishara game da wasu abubuwa da sukan faru ga masu aikata mummunan halaye kamar mugunta, zalunci ko kuma sakaci, ko kuma dai labari ne ga masu aikata kyakkyawan halaye kamar nuna mutunci, ladabi da kuma riƙon amana. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
Kuma da a gaida Muhammad Babalala.